Saboda haka mu abin da muke so shine ɗaliban ilimi ku waye, kar ku zata malanta a jikin riga yake, ba riga bane. Ko da riganka guda ɗaya ne, gaskiyar bakinka ita ce abin nema, amanarka ita ce abin nema, tsayuwarka da dogewanka ita ce abin nema, hidimarka wa addinin shine abin nema. Ba manyan riga bane, ba motoci bane ba. Yawa. Saboda haka Ibn Juzi ya ce wato ainihin wayannan malaman sai suka wayi gari asalin abinda wato ainihin ilimin ya dosa ba shine abinda wato ainihin suke wato ainihin dubawa ba. Sai suka wayi gari istiqama da tsayuwa akan addini yana musu wahala. Ga tsoron talauci, kaga malami yana tsoron talauci, shi dai talauci dai talauci dai talauci dai, sai a hankali. Kuna fara magana sai gara maka kai talauci ne ba daɗi, Allah ka raba mu da talauci. Sai malami sai sa hotonsa a social media sai ce Allah ka raba mu da talauci. Da Allah ka ji. Yawa. Saboda ita ta kashe ubansa talaucin, saboda haka shi yana tsoronta. Allah ya sawaki. So saboda haka Ibn al-Jawzi yayi ishara a can wajen kadan da mu karanta sai mu zo shafi na 340. Sai ya ce walamma athara Ahmad bin Muhammad bin Hanbal rahimahullah talab al-ilm wa kana faqiran. Yace Ahmad bin Hanbal lokacin da ya fara neman ilimi, yana magana akan malamai, yace ya kasance wato ainihin talaka ne. Baqiya 40 sana yashtagilu yatashagalu bihi, sai da ya tsaya tsawon shekara 40 ya shagaltu da neman ilimi kawai, amma baya tsoron talauci, kuma fakirin ne, talakan ne, amma baya tsoron talauci. Wala ya tazawwaj, bai ma yi aure ba. Fayan bagi lil faqiri an yusabira faqarahu kama fa'ala Ahmad. Yace ya kamata ne dukkanin malami mai karantarwa da ya samu kansa a cikin karantarwa sai ya wayi gari shi talaka ne, ya haƙuri akan talaucinsa kamar yadda Ahmad bin Hanbal yayi. Ahmad bin Hanbal shine Imamu Ahli Sunnah wal Jama'a. Karka ce kana karatu dole sai kai kuɗi. Karka ce ka gama karatun kana karantarwa yanzu achievement na da'awarka shine mene? Ka samu motan hawa, ka gina gida naka na kanka, ka yi kaza, gidan ma na alfahari. Baya cikin wannan. Yawa. Saboda haka shi yasa ni ina faɗan wani magana wa ɗalibai da yawa, nakan ce musu, nake cewa ku kula, mafarin da'awa, fara da'awa, farkonta, tsakiyanta, cin nasara ko faɗuwa ba shi bane abin nema ba. Saboda haka ni a cikin lissafi na zan yi nasara a yanzu, ko za a kama ni, ko za a iya kashe ni, wannan ba cikin lissafi na. Abinda nake fata da roƙonsa shine mene? Kyakkyawan ƙarshe. Allah Maɗaukakin sarki ya bar ni akan wannan abin da nake kai ɗin har zuwa ƙarshen rayuwana. Kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa idan akwai kuskure a ciki, Allah ya haska min, ya bani daman ikon gyarawa. Amma baya ciki tunanina cewa achievement ne na abin da nake yi yanzu sai na gina babban gida. Achievement ne na abin da nake yi yanzu sai na yi mene? Sai na yi motan hawa. A'a, in zan sayi motan da kuɗi na zan saya insha Allah. Amma ba zan bari wani rubabben dan siyasa me yake halal yake halal yake haram shi dai bani motan da dan hau ba. A'a. Yawa. To wannan dalilin ya saka dole ka zama kana taka tsantsan. Wallahi dole ka zama kana taka tsantsan. Yawa. Shi yasa ni ko kyauta ba ma sadaka ba, sadaka dai bana ci. Ba mace cin sadaka haramun bane, amma ko kyauta ka bani idan sana'ar ka ban yadda da ita ba, wallahi bana karɓa. Yawa, mun yi haka da wani ɗalibi, yana zuwa waje nan ya zo wucewa zai zo ya ganni. Ɗalibi ne yana bibiyan karatu na a social media. Yawa, ya taba zuwa ma ya zo ya same ni yana aske gemu, nace masa kana bin kana ce kai ɗalibi na ne kuma kana aske gemu. Ka ji tsoron Allah, kana ce kai ɗalibi na ne kana riƙe carbi. Me alaka ka da carbi? Yawa. Kana ce kai ɗalibi na ne kana taka wando. Yawa. Ɗalibi in dai ɗalibi na ne, ba abin da ya haɗa ka da carbi kai ɗalibi na ne. A social media ko a gabana. In ba za ka gyara ba, ni kaɗa kanka nake yi, ba abin da ya haɗa ni da kai. Shine kawai. Yawa. Ranar ya zo ya gaishe ni, to amma yana wani shago ne, shago ne daga cikin shagunan dilolin taba, taba suke sayarwa. Kuma na sani, na ba masa nasiha, nace ka ji tsoron Allah ka canja sana'an nan.
Ka nemi wata sana'a na daban, ka ji tsoron Allah. Wannan sana'ar da kake in ka mutu kana yin ta akwai wahala a cikin ta. Yawa. Cewa dai to a karama kalla, Allah ya ba mu daman ikon gyarawan ce to. Ranan ya zo ya gaishe ni, ya gaishe ni, sai ya ɗauko 20,000. Ɗauko 20,000 sai ya bani. Sai ke cewa malam ga 20,000 abin da nace masa, ka san ai bana cin sadaka ne. Sai ce a ba sadaka na bayar ba, na bayar ne ko da dan sa data a karatuttuka da kuke yi. Sai na ce masa a'a, ka riƙe kuɗinka. Yake sayan data na in saka. In zan yi karatu na dan sa data na, babu matsala wannan, bana da wata matsala na sa data insha Allah ta'ala. Yace a'a, ai ba wai na baka a matsayin sadaka ba ne malam, kyauta na baka. Ya matsa, sai na ce masa ka yi haƙuri. Ya matsa, na ce masa ka yi haƙuri. Ya matsa, na ce masa ka yi haƙuri. Ka san me yasa ba dan karɓi kuɗinka ba? Yace eh. Yace a'a. Na ce abin da yasa ba dan karɓi kuɗinka ba, sana'arka. Yawa, ai na san kana sai da taba. Yawa, ni kuma wallahi tallahi in dai na san wallahi a cikin kuɗinka akwai karuma ruma, wallahi ko kyauta ka bani ba dan karɓa ba. Yawa. Saboda ni da kake gani ni ba ban ɗauki duniya da faɗi ba. Wallahi tallahi. Kai ni na ganin da ma mutane da su yadda da irin rayuwa ka ɗauke ta da sauƙi da ka zauna lafiya. Yawa. Yawa, ba wani matsatsi ni a rayuwa na bana gasa da kowa ni. Yawa. Iya abin da na ga zan iya shi shi nake yi. Yawa. Baya daga mun hankali dan kayi kaza in ce sai na yi. Ana ba cikin lissafi na ni. Nace masa ka riƙe kuɗinka. Nace masa abin da yasa ba zan karɓi kuɗinka ba, naira ka ba zan karɓa ba. Ka san dalili? Ce masa saboda sana'arka. Yawa, sana'arka ta sa ba zan karɓa ba. In kana so in karɓi kuɗinka a matsayin kyauta har mu saka ayi wani abu da shi da sunan addini, nace to ka je ka tsarkake hanyar neman ka. Amma za ka je ka yaɓo sana'an taba, kana sai da taba, kana sai da ita, har kana ba da sarinta, kuma ka zo ka ce ni zan karɓi kuɗinka ba. A'a, kuɗinka ba zai shiga aljihuna ba ko da wasa. Yawa. To shine abin da ya kamata malamai su dinga taka tsantsan a kansa. Su dinga taka tsantsan akai. Yawa. Na rantsi da Allah wallahi idan kaga wallahi ka bani kyauta, wallahi na karɓa, wallahi na duba na san sana'arka, falillahi alhamdu, ba ta haramun bace. Wallahi in na san kana alaka da sana'a ta haramun, wallahi ba zan karɓi kyautanka ba ko da wasa. Yawa. Amma ina yin haka ne dan zauna lafiya wa kaina. Wannan shine. Kuma ba ina faɗa ba ne dan ka yadda, a'a, ina gaya maka ne dan ka gyara rayuwanka kai ma. Yawa, shine. Ko ka yadda ko ka yadda, wannan matsalar ka ce. Yawa. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wa may yutiqu ma ataqa, malam ya ce wa zai iya abin da Ahmad bin Hanbal yayi? Faqad radda min al-mali 50 alfan wa kana ya'kulu al-kamikh. Ahmad bin Hanbal fa kaga wahalan da yi shekara 40 yana ɗalibi bayi da kuɗi, aka zo aka yi gwagwarmaya shekara 15 aka ɗaure shi ko 16 yana prison ana rigima da shi akan khalqul Qur'an. Ran da aka sako shi kuma bayan an sake shi, shugaban ƙasan da ya hau ko gwamnan da ya hau a jihar sai zama na ɗalibinsa ne yana da fahimta irin tashi, sai ya zo ya bashi mukami a gidan gwamnati, ya bashi mukamin alƙalin alƙalai. Ahmad bin Hanbal aka kawo masa kuma kyautan 50,000 dirham, dirhami 50,000. Ka san dirhami 50,000 nawa ne? Kwambatin ɗin takunan Najeriya. To a baya ma, a baya lokacin da muka yi kwambatin ɗin wannan kuɗin da kake kallo miliyan 300 da wani abu ne a kuɗin Najeriya. Dirhami nawa? Dirhami 50,000, kusan miliyan 300 da ɗori aka kawo masa. A daidai lokacin da ka kaddara kamar tafasa yake ci a gidansa fa, ranan babu abinci a gidan, tafasa aka ci ranan, aka kawo wannan kuɗin, ya rejected ɗin kuɗin. Ka ce wa'annan malaman namu dan Allah wani irin karatu suke yanzu? Dan Allah ka ɗauko Ahmad bin Hanbal ka sa shi a mizanin wa'annan malaman namu, da wani ido da aka kalle su? Yaya za a yi ka iya danna zuciyanka su yi mutunci a idanunka? Ya ce ai wallahi fitinan zaman da ya a prison shekara 16 ko 17, wallahi fitinan tabbata kai fitinan wannan kuɗin da aka kawo masa ba. Aka yi juyin duniyan nan ya karɓi mukami a gwamnati, ya ce wallahi ba zai karɓa ba. Kuma bai karɓi kuɗin ba, rejectin kuɗin, ya ce a mayar masa da kuɗin sa. Kar ka manta fa a ranan fa tafasa ake ci a gidan. Har matansa ta ce haba malam, Ta ce masa, "Haba, haba malam, ba fa roƙan kuɗin nan kai ba, baka aka yi." Ya ce mata, "To sharrin wannan kuɗin ya fi sharrin kamun da aka mun, in baki sani ba." Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine Ahmad bin Hanbal, imamu ahli sunna wal jama'a, asalin asalin gangariya. Yawa, yau malamai nawa ake zargin su da buhanan shinkafan gwamnati an ba su su raba, sun kasa rabawa? Eh, to wannan fa su ne magabatan mu. Za ku iya? Wannan shine magana. Shin za ku iya? To wannan shine abinda muke faɗa a dawo kansa. Manhajin salaf kenan wannan. Kaji kenan, manhajin salaf kenan. Saboda haka ɗaliban ilimi, ku sani da ƙalubale a gabanku, wanda suka cewa harkan da'awa harka ce ta a sanya hula mai sheki, a sanya babban riga, a yi motan shiga, sannan kuma lokaci yayi da ya kamata a nemi mene, a nemi ya kasance an samu motan da'awa. To ku sake tunani. Yawa, ku sake tunani, ku sake tunani. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Karatu yayi karatu, na so in samu nukuta mu gama da wannan abin nan da muke ciki, amma fa lokaci yayi. Ina ga insha Allah ta'ala daga kan wannan gaban zamu tsaya. Gobe insha Allah ta'ala zamu tashi magana akan ikhlasi in Allah ya yarda. Wannan karatu da nake faɗa, ni mai gabatarwa da nake gabatar da shi, karatu mai taken "An yi walƙiya mun gane, manhajus salafi huwa al-islamul musaffa". Asalin manhajin tafarkin magabatanmu shine musulunci gangariya. To babu shakka karatu ne da na kafa shi nake yin sa domin matasa masu tasowa, malaman da suka samu zamiya, sanin asalin akan wata ka'ida nake tafiya, kuma shin wannan ka'idan ni na kirkire shi ko kuma ina da magabaci akai. Ina so ne duk wanda zai kalle ni ya dinga kallo na a matsayin cewa abubuwan da nake fa ba fa ni na kirkire su ba, a'a, hanya ce daga cikin hanyoyin magabatanmu waɗanda suka rayu akai. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki mana jagoranci insha Allah ta'ala. A gobe, gobe Asabar, dole akwai karatu in Allah ya da asubahi zamu yi wannan karatu mai suna "An yi walƙiya", zama na uku insha Allah, har sai mun kai zuwa ga direwa in Allah ya yarda. Gobe zamu yi karatun, in ba mu gama ba jibi ma za a yi in Allah ya yarda. Insha Allah ta'ala sai mun gama har izuwa inda zamu kai. Mun ɗauki na masaj dama akwai biography na tarihin malamai guda uku da zamu yi cikin magabata, wanda ne na ɗaura rayuwa na akan rayuwarsu. Daga gare su na ɗauki samfuri na harkan da'awan da kaga nake yi. Imamul Bagawi, sannan kuma Imamu Tahawi, sannan baya ka Imamul Barbahari, dukkaninsu zan yi tarihin rayuwarsu, kowa zai ji. Zaka ji dalilin da yasa kaga duk abin da nake nake takatsantsan akan sa. Yawa, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya gane da mu addini, ya daura mu kuma akan fahimta na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Insha Allah ta'ala wannan shine zama na biyu na karatu mai taken "An yi walƙiya mun gane, manhajus salafi salih" ko manhajus salaf huwa al-islamul musaffa. Insha Allah anan zamu dakata.